Na farko dole sai an samu al-mursil, wanda ya aiko shi. Da haka wanda ke yi aiki shine Allah subhanahu wa ta'ala. Shi wanda aka aiko shine al-mursalu, ismu maf'ul, kuma shine ar-rasul, shine al-muballighu kalama mursilihi, wanda yake isar da magana wanda ya aiko shi. Na uku, sai an samu risala, saƙon da Allah ya aiki annabin da ita. Risalar da Allah ya turo annabi ga mutanen duniya da ita shine alkitabu was sunna. Zuwa ga wa za a tura shi? Shi annabi an turo shi zuwa ga mutanen duniya da kuma aljanu. Da haka Allah sai ya ce masa ya ayyuhar rasulu, sai ya ce masa ballig, fi'il amrin ne, ka isar da ma unzila ilayka min rabbika, duk abin da aka saukar daga wajen Ubangijinka. Wa in lam taf'al, in ba aikata haka ba, fa ma ballagta risalatahu, baka isar da manzancin Allah ba. Kuma annabi ya isar da manzanci. A wajen isar da manzancin nan ne da annabi da raguwar annabawa Allah ya ba da shaida a kansu cewa alladhina yuballighuna risalatil
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
Allah ta'ala ya ce su annabawa su ne wa'inda alladhina yuballighuna risalatin lahi, wanda suke isar da saƙon Allah, wa yakhshawnahu, kuma Allah kaɗai suke jin tsoro, wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa jin tsoron kowa in ba Allah ba. Nana Aisha as-Siddiqatu bintu Siddiqa, Allah ya ƙara mata yadda, take faɗa take cewa da akwai wani abu da annabi zai ɓoye ma al'ummar shi ya kasa faɗa, da ba matsalar da zai ɓoye wa mutane a duniya sai matsalar Zaidu ɗan Harisa da Zainab bintu Jahash. Yana daga cikin dalilan da ya sa Ƙur'ani duk sahabban da annabi ya rayu da su sama da mutum wajen 115,000 kafin ya koma zuwa ga Allah, babu wanda Ƙur'ani ya ambaci sunansa kaɗai sai Zaidu bin Harisa. Zaidu bin Harisa lokacin da ya taso, ya taso ƙarƙashin kulawar Annabi Muhammad. An yi yaƙi tsakanin sarkin garinsu da wani sarki, ya kawo hari, ya kashe na kashewa, ya kama na kamawa, ya zo aka so garin Makka aka siyar da su a matsayin bayi. Baban Zaidu ya nemi Zaidu sama ko ƙasa ya rasa. Wata rana yana zaune sai wani mutum ya ce masa, na koje garin Makka na ga ɗanka a gidan wani mutum. Ya kwaso dukiya mai yawa ya taho ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, kaga dukiyar nan, wannan da kake gani ɗana ne, na taho ne ka taimake ni, kaji kaji yadda aka yi, ka karɓi fansa ka bani ɗana. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka zo gidan da ba a karɓar fansa, idan kana so ga ɗanka nan, in zai bi ka ɗauke shi ka tafi da shi. Lokacin da ya kama hannun Zaidu ya ce masa ya zo su tafi, sai Zaidu ya ce wa babansa tsaya, ya ce kai uba ne kaɗai, shi kuma annabi uba ne da ƙari. Don mu'amalar da annabi zai maka duk duniya ba mahaifin da zai iya maka irin wannan mu'amalar. Ya ce na yadda zan ci gaba da mu'amala da kai a matsayin mahaifi, amma muna nan tare. Shi yasa za mu ga cewa da malamai suke maganan farko suwa suka fara shiga addinin musulunci, sai a ce a waje Sayyidina Abubakar, a cikin bayi Zaidu bin Harisa, dan suna wannan yanayin suna tare da annabi, Allah ya aiko shi. To ya tafi, annabi ya nemo masa auren Zainab bintu Jahash. Shi Zaidu yanzu bawa ne aka yanta shi. Shi yasa za mu ga Allah da ya yi masa abu guda biyu, Allah da ya yi masa abu ɗaya, annabi ya masa abu ɗaya, duka sai ya kira su ya ce ni'ima ne. Wa idh taqulu lil ladhi
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه، وإذ تقول للذي أنعم الله عليه أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك.
wa an'amta alayhi amsik me
زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه.
Wa takshan nasa.
وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه.
Falamma me?
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون عليك حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa ittaqulu, ka tana lokacin da kake faɗa lillazi an'ama Allahu alaihi, ga wanda Allah ya yi masa ni'ima. Akwai ni'imar da ɗan adam Allah ke masa ba aikin da ya Allah ne kawai ya ga dama yi masa ita.
Na'am.
Yanzu nan wajen duk wanda ya waye gari ya samu kansa a musulunci, nawa ka ba Allah ya shigar da kai addinin musulunci? Ni'ima ne. Amma ba kowa yake ƙirga ya tashi ya gan shi musulmi ba, mamar shi musulma, baban shi musulmi, a matsayin ni'ima. Wa an amta alaihi, kai kuma kai masa ni'ima. Zaidu yana bawa, annabi ya yanta shi. To lokacin da ya je yana neman masa auren Zainab bintu Jahash, ‘yan uwanta da danginta duka suka ce ba su yadda ba, saboda suna ganin wannan baƙuraishi ya ce ‘yar asali, ya za a ɗauke ta a bayar da ita aure ga wanda bawa ne ‘yanta shi aka yi? Lokacin da matsala ta kai ta kawo, ‘yan uwanta suka ƙi yadda, a kansu ne Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wa ma kana lil mu'minin wala min
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
Wa man me?
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin, bai yiwa ga namiji mai ansa sunan imani ko mace, idan qadallahu wa rasuluhu amran, idan Allah da annabi suka hukunta wani al'amari, sai ya kawo amran na kira a siyaki na sharaɗi. In dai kana da imani, in kina da imani, idan Allah ya ce ga yadda yake so a yi, annabi ya ce ga yadda yake so a yi, dole ka haƙura.
Na'am.
Shi yasa ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Ka ce wai kana da zaɓi, Allah ya ce a yi nan, annabi ya ce a yi nan, ka ce sai ka yi shawara, sai ka duba, bai yi wa. Sai ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda ya saɓawa Allah ya saɓawa annabi Muhammad, faqad dalla dalalan mubina, wannan ya ɓace ɓata a filin da bai buƙatar tawili ko fassara. Ta haƙura, ‘yan uwanta suka haƙura, aka yi auren. Ana nan ana samun matsala, ya zo ya kawo wa annabi ƙara, annabi ya ce amsik alayka zawjaka wattaqillah, ka yi haƙuri ka je ka riƙe matarka, ka ji tsoron Allah. Idan kana malami mai karantarwa, duk wanda ya je ɗauko maka matsalar matarsa ya kawo maka, ka ce masa ya haƙuri. Ka san mata haƙuri ake. In ta kawo maka ƙaran mijinta, ka ce ta haƙuri, ka san haƙuri ake. Kar ka je ka ce kai ka kai haka yi miki, ashe bai da mutunci, wallahi ku rabu. To ta yiwu ita lokacin ba fa rabuwar take buƙata ba fa, tana buƙatar ka ba ta shawara ne ta gyara, tana son mijinta fa. Da ka ce a rabu, sai je ce, sai ta je ta ce ka ji abin da malam wane ya ce, billahi lazi cewa yi a rabu, ba mamaki ma so yake in kashe auren kai shi ya aure ni. Don ba sa'a ba kuma daga nan ta kulla ma shari. Kun tafi daji da mutum ya saro itace, ya ɗauro ɗanye lautu ya ɗauka. Sanda ya je saro itacen, ya yi shawara da kai? Sai ya ɗauka. Sai kuna tafiya yana ma complain akwai nauyi, ka ce mai ya haƙuri ya ci gaba da tafiya, ba mamaki in Allah ya so zai ƙarasa gida da itacen nan. Yadda bai yi shawara da kai ba sanda zai saro ya ɗauka, in ya je bala'i ya yi bala'i, wuyansa yana neman ya kage, sanda zai yadda kayan ba zai nemi shawarar ka ba. To in mutum kafin ya aure dama ba zuwa ya faɗa maka duk matsalar da ya tore ita, ka ce ya haƙuri.
Na'am.
Yadda bai shawara yayi da kai ba kafin ya auro ta, idan bala'i ya bala'i, sanda zai sake ta ba za ma ka sani ba. Ce ka ji tsoron Allah, kai haƙuri, ka riƙe matarka. To ana cikin wannan yanayin ne fa sai aka ce shi Zaidu yanzu ya saki Zainab bintu Jahash, Annabi ya aure ta. Yanzu yaro ya taso ƙarƙashinka, ana masa kirari da sunanka. Dan farko Zaidu bin Muhammad ake ce masa, ba ma Zaidu bin Harisa ba. Sannan Zaidu ya saki matar, Annabi ya zo ya aure ta, dan abin da suke na al'adar tabanni Allah ya lalata shi. Yanzu in yanzu ne ɗalibinka wanda aka san ya taso a ƙarƙashinka tun yana yaro ɗan ƙarami, ka je ka nemo mai aure, daga baya ya saki matar, kai ka aure ta, za ku kasha zagi a gari. Za a ce ka gani, ashe malaman nan duk ba na Allah ba ne. Yanzu ba kana kallon abin da ya faru ba, malam wane ya kashe auren wane, ya aure masa mata. Haka za ka yi ta shan zagi a gari. To wannan matsalar da ta faru, haka Makka ta koma aka yi ta hayaniya. To shi yasa za ku ga cewa Zainab bintu Jahash da Annabi da Zaidu ya sake ta, Allah ya ce falamma qada Zaidun minha wataran, sai ce zawwajnaka, sai mu muka aura maka ita. Shi yasa idan matsala ta taso irin nasu na mata, kowace tana alfahari da matsayin da take da shi, sai ta kalli raguwar matan Annabi ta ce dukkan kunan kowace daga cikinku iyayenta ne suka ɗaura mata aure, amma ni Allah daga saman sammai bakwai shi ya ɗaura min aure, kuma mala'iku ne suka zama masu shaida. Za ku ga auren da Allah zai ɗaura da kanshi, mala'iku su zama shaida, ɗaurin aure ya kai ɗaurin aure kuwa. Zawwajnaka, Allah ya ce mu ne maka ɗaura mata aure. Da haka na Aisha ta ce da Annabi zai iya ɓoye ma al'ummar shi wani abu wanda ya shafi Allah, to da wannan matsalar ya ɓoye wa mutane da ba zai iya faɗa musu ba. To Annabi ya yi attabligu, isar da saƙon Allah a shekara 23. Shi yasa a hajjatul wada da ya yi na ƙarshe, idan ya yi aikin hajji, ya yi aikin hajji, sai ya waigo ya kalli mutane ya ce ku zo anni manasikakum, ku karɓi aikin hajji daga gurina yadda yake. In ya zo wani wajen zai tambayi mutane ya ce hal ballagtu, shi na isar da saƙon Allah? Mutane su ce eh, ka isar. Annabi ya ɗaga hannu ya ce Allahumma shahad, Allah ka shaida cewa na isar da saƙon Allah. Sannan a ƙarƙashin wannan za mu ga cewa Allah ya ba Annabi kariya ta ɓangare guda uku. Kariya da ya ce wallahu ya muka minan nasi, ya ba jikin Annabi kariya ta yadda a shekara 23 ba wanda ya isa ya kashe Annabi har sai da isar da saƙon Allah. Wasu Yahudawa sun taɓa sa guba a naman akuya, suka ɗauko suka kawo ma Annabi ya ci, don ya ci ya mutu. Su sun ce ɗayan dalilin da ya sa suka kawo masa, idan wannan mutumin da gaske da awar annabta yake maƙaryaci ne, to in ya ci naman nan sai ya mutu. In ko ba da'awar ƙarya yake ba, da gaske ne shi annabin Allah ne, in ya ci ba abin da guba za ta yi masa. Kuma haka aka yi. Sahabin da suke tare da Annabi yana cin naman nan take faɗi ya mutu. Amma shi Annabi da ya ci ba abin da guba ta yi masa, saboda Allah ya yi alƙawarin cewa wallahu ya asimuka minan nasi, Allah zai kare ka daga mutane. Da haka za mu ga Allah ya ba jikin Annabi kariya ta yadda zai isar da saƙon Allah, ba wanda zai iya kashe shi. Abu na biyu, ya ba matan Annabi kariya ta yadda kowane malami a duniya tun daga kan sahabbai, idan ya auri mata ya mutu, wani in yana santa yana iya zuwa ya aure ta. Amma matar Annabi Muhammad, yadda ba zai yiwu ba ka auri mamakka da ta haife ka in daga kai sai ita a duniya, haka matan Annabi bai yiwuwa wani ya aure ta. Shi yasa Annabi ya bar duniya ya bar Nana Aisha tana da shekara 18, sai da ta yi shekara 68 tana karantarwa a duniya, malama ce, don duk duniya babu tsaron Nana Aisha. Duk wanda Nana Aisha ta aura ta ci baya. Shi yasa Allah ya rufe ƙofar, ya ce wa ma kana lakum an tu'zu
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده.
Allah ya ce wa ma kana lakum, bai dace gare ku ba ku cutar da Annabi Muhammad. Sannan bai yi wa bayan Annabi wani ya auri matar Annabi Muhammad, domin matar Annabi uwarka ce da nassin Qur'ani. Duk ɗan kirki ko ba zai yadda ya zagi uwar shi ba. Yawa, duk wannan yanzu aka tashi gurin karatun nan aka je ka gan shi da shi da mamashi suna sa in sa ta faɗa ya faɗa ya zage ta, ka san ɗan iska ne mara mutunci. To akwai wanda su kuma Allah ya jarrabe su, aƙidar su shine zagarwa Annabi mata da zagin abokanan shi. Kwanan nan na ga wani ɗan Shi'a sunansa Amirul Quraishi, coronavirus ɗin nan fa da ake yi a Tana yanzu fa, ya ce wai Abubakar da Umar ne suka kawo ta. Wannan cutar fa da ta ɓalla ta na fa, ya ce wai Abubakar da Umar wai su suka kawo ta Cana, saboda tsabar bala'in kin sahabban Annabi. To su ma ga ya can Allah ya jarrabe su ta ɓulla can, an ce ta kashe mutum 28. To kaga can ma sai ce Abubakar da Umar ne ya kai musu can ita Iran coronavirus. Don haka kariya ta uku da Allah ya ba Annabi ta ɓangaren abin da ya isar na saƙon Allah. To attabiyuni shine abu na biyu. Annabi ya yi attabiyuni, bayani bayan ya isar da saƙon Allah sai da ya ma mutane bayani. Shi yasa Annabi Muhammad ya rantse da Allah ya ce wallazi nafsu Muhammadun biyadihi, na rantse da wanda ran Annabi Muhammad ke hannunsa, ma taraktu shay'an yuqarribukum ila aljannati wa ba'idukum minan nari, ban bar wani abu da idan kun yi zai kusanta ku daga aljanna bai nisanta ku daga wuta. Annabi ya ce sai da na yi bayanin na ce ga yadda za ku yi abin. Sannan abin da zai nisanta ka daga aljanna ya kusantar da kai wuta, sai da Annabi ya yi bayani a shekara 23 ya ce ga yadda za a yi wannan abin. Da haka sai ya zamanto Annabi ya yi bayani a aikace ta ɓangaren maganganun shi na addini kafin ya koma zuwa ga Allah. To sannan abu na uku shine ahalus sunna ba su yadda ba su fahimci Ƙur'ani da sunna sai akan ɗaliban wannan annabin. Domin duk duniya yanzu nan unguwar idan aka ce akwai wani dattijo shi ya fara zuwa unguwar nan tun babu fili ko ɗaya, ya siye fili ya yi gini. Duk wani wanda ya zo a gaban shi ya siye fili ya yi gini ya san yadda unguwar ta kafu. Sai aka ce to ana neman za a yi tarihin unguwar nan, amma ga wani matashi ɗan bana bakwai, shi ko da ya taso ya ga unguwar nan da gine-gine. Tsakaninku da Allah, idan duniya da gaskiya, da wannan matashin da tashi kawai ya ga gine-ginen nan, da dattijan nan da ya zo tun unguwar ba gidan kowa shi ya fara kafa gida, dan Allah wa ya kamata a yi tambaya ya bayanin unguwar? Dattijan. To da ni da ku nan wajen kowa a cikinmu ya tashi ya ga Ƙur'ani a rubutan shi kamar yadda yake, amma sahabbai sun zauna lokacin da Ƙur'anin bai ma fara sauka ba, a gabansu Ƙur'anin ya fara sauka. Idan za a yi bayanin abin da ya shafi Ƙur'ani da mai Allah yake nufi, mai Annabi yake nufi da kaza, mu ne ya kamata mu yi bayanin ga abin da Allah ke nufi, ko mutanen da su suna nan a gabansu Ƙur'anin ya fara sauka. Wannan yasa Ahlus sunna suka gina fahimtar su ta addini at-tamassuku bil kitabi was sunna ala fahmi salafi hadhihi al-umma. Idan a gidan Larabci ne, ɗaliban annabin nan na farko kaso 95 cikin 100 Larabawa ne. Sannan na biyu, sun koyi Larabcin nan sun iya shi lokacin da babu wani abu na lalacewa da ya shige shi. Amma yanzu abin da sai kame kame, kaga wanda yake ma Balaraban ne yanzu yana maka Larabci akwai kusakurai a ciki. Balaraban, ka san duk bala'in ka a gidan Larabci mai kyau tatacce, ƙarya kake kai Larabci irin na Abdullahi dan Mas'udu da dan Abbas. Sannan abu na uku shine su a gaban su Ƙur'anin ya sauka, sun fi kowa sanin me Allah yake nufi da aya kaza, a ina ta sauka, akan wa ta sauka, mai dalilin saukarta. Sannan abu na huɗu, suna da salimul kalbi, wato kasancewarsu sun fi kowa cikin wannan al'ummar, ta yadda kai ka san cewa ɗalibin da ya durƙusa ya koyi karatu gaban Annabi Muhammad, to fahimtarsa da gane karatu ta bambanta da kowa a duniya. Saboda idan ana alfahari da malami, idan sahaban Annabi ya miƙe ya yi alfahari da malamin shi, ba wani ɗalibi da zai miƙe a duniya ya alfahari da malamin shi.
Dan kai ka san malaminka bai kai nasu ba, domin su sun koyi karatu daga bakin mutumin da ko kuskure baya yi. Sannan abu na biyar shine sun kuɓuta daga biɗa. Har sahabbai suka ƙare, biɗar khawarij da ta fara, da mu'tazila da murji'a da shi'a, ba a taɓa samun wani sahabi ya shiga ɗaya daga cikin waɗannan bidiyoyin ba. Da haka sun fi kowa tsarkin zuciya. Da haka dole al'umma ta koma a riƙe ƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad, sannan a fahimce su akan ɗaliban da suka yi karatu gaban Annabi Muhammad. Wannan shine zaman lafiya ga al'umma. Ayar da muke so mu ja ayoyi ne guda biyu cikin Suratul Hajji. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana, ya ce: ya ayyuhan nasu duriba masalun min
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه ضعف الطالب والمطلوب.
Allah ya ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, kowa da kowa Allah yake kira. Sai ya ce duriba masalun, an buga misali, fastami'u la, kowa ya karkada kunnensa da kyau ya saurari wannan misalin.
Na'am.
Da haka Allah wannan kiran da ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba fi'ilun madin ne mabniun ala ma lam yusamma fa'ilu, wa annasu shine na'ibul fa'il. Allah sai ya ce fastami'u la, to ku saurari misalin da ake bugawa da kyau ku ji.
Na'am.
Da haka wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce fastami'u la, kowa ya karkaɗa kunnensa ya saurara ya ji. An san wanda ke buga misalin, amma saboda girman wanda ke buga misalin sai ba a faɗe shi ba, wanda wannan uslubi ne na Alƙur'ani. Sai ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi, wanda buƙata za ta taso ku je kuna neman ta a wajen su ku kyala Allah. Sai ya ce lan yakhluqu zubaban, ba wanda ya halicci ko kuda a cikin su, da annabi da mala'ika da duk wani shehu da ka sani da wani wali da wani imami. Allah ya ce lan ya khluqu zubaban, ba wanda ya isa ya halicci ko kuda a cikinsu. Yanzu idan ka je ka samu masana kimiyya, akwai wata na'ura da suke amfani da ita wacce suke ce mata Microsoft. Idan ka ɗauki wannan na'urar ka saka idan ka ɗauko kuda ka aji, abinda zai baka mamaki idan ka ga irin abin da Allah ya ajiye na halitta a kan kuda da hanji da komai da komai yana da shi, sai ka yi mamaki. To wannan maganar da ya faɗa ya ce lan ya khaluqu zubaban, ba za su iya halicci ko da kuda ba. Wannan da duk wani wanda ka sani a sama ko ƙasa, yadda Allah ya ce ba za su iya ba, ba za kuma su iya ɗin ba. Shi yasa yana daga cikin aikin Allah shine alkhalqu, yin halitta. To alkhalqu a Larabci da Qur'ani yana zuwa da ma'ana ta kai guda tara. Ta yi wani ya ce to ai in an ce ba a iya yin halitta, yaya za a yi ga Qur'ani yana faɗar Annabi Isa yana cewa anni akhluqu lakum min at-tin kamin
أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله.
Anni, Annabi Isa ya ce akhluqu lakum min at-tin, ina halitta tsuntsu daga laka sai ya zama tsuntsu da izinin Allah, a busa masa rai. To wannan ana ce masa at-taswiru, hada wani abu da wani abu ya samar da wani abu, shi ma ana ce masa al-khalqu a Larabci. Amma na Allah da ake magana, shi yana maganin ijadu shay'i min al-adam, samar da abu daga babu, in banda Allah babu wanda ya isa yi. Yanzu ɗan adam nan dukkanmu daga ɗigon mani, shi kuma ɗan adam na farko shine Annabi Adamu, daga ƙasa Allah ya yi shi. Ita kuma ƙasan nan da Allah ya yi Annabi Adamu da ita, daga me Allah ya yi ƙasar? Babu. Kaiwa Allah ya ce ma ƙasar ta samu, sai ta samu kawai.
Mala'iku daga haske ya yi su. Shi hasken nan daga mai Allah ya yi shi? Daga babu kawai ya ce hasken ya samu, sai ya samu. Aljanu daga belar wuta. Ita belan nan ta wuta daga ina? Daga babu kawai Allah sai ce wutar ta samu, sai ta samu. Shi yasa za mu ga cewa abin da Allah ya ɗauka ya ajiye na halitta a jikin ɗan adam, kafin ka samu mutumin da zai yi karatu ya san ɗan adam ga baki ɗayan shi yana da wahala. Za ka ga mutum zai yi karatun likita matakin farko, na biyu, na uku, na huɗu, har ya zama professors, amma za ka samu abin da ya sani akan ɗan adam kaɗan ne akan abin da bai sani ba. Wani za ka samu duka wannan karatun da ya gama karatu ne har furfura ta fito masa akan matsalar ido kawai. Da matsalar kunne za ta taso, za ka ga ya ce wannan ba ɓangaren shi ba ne, a samu likitan kunne. A ce maka ya karanta ɗan adam ya san shi baki ɗaya, to za ka ga yana da wahala. Shi yasa za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki duk abin da zai yi shi yakan yi shi ne itiƙaninsa, ya kyautata shi, kyautata wadda duk yadda zamani zai juya bai buƙatar wai yana buƙatar sai an sabanta shi. Yanzu ɗan adam duk wanda ka gan shi a nan wajen, yadda ka gan shi an yi shi haka, haka ya kamata a yi shi, shi yasa Allah ya yi shi haka. Yanzu da wajen karatun nan za a ɗauki wani a nan wajen a ce to ya kamata a ƙara masa ido guda biyu ta baya ya zama yana da safiya. Idan idansa na asali sun samu matsala, sai amfani da rago guda biyu inda ba su da matsala. Sai a ce a ƙara masa hannu biyu ya zama huɗu, kamar mota, idan biyun na asali sun samu matsala ga safiya, sai a ƙara masa ƙafa biyu sai ya zama ƙafa huɗu. Yanzu yadda aka taru ana karatun nan, da wani mutum zai biyo ta nan ya zo ya sallama wajen karatun ne, ce jama'a assalamu alaikum, mutane su duba su gan shi da ido huɗu, hannu huɗu, kafa huɗu, to wani daga nan zai suma, wani kuma in ya fita da gudu sai dai ka ji gobe ana fira da shi a gidan rediyo, ya aka kare, ya ce to wallahi ni na ga mutum mai hannu huɗu kafa huɗu. Saboda wannan ba sana'a ba ce da ɗan adam ya yi. Duk wanda zai kawo shawara a yi haka tunaninsa ne, tun da kaga Allah bai ɗan adam a haka ba, ba haka ya kamata a yi shi ba. Daga tasowarka zuwa yanzu, na tabbatar a nan wajen ba wanda zai iya lissafa takalmi nawa ya sa kafarsa ta kashi. Wani takalmin da kake sawa ya ma fi kafarka ƙarfi, don wani takalmin za ka ga akwai katako katako, ƙarfe ƙarfe a jiki, amma haka za ka dinga sa takalmin. Shin takalmin ne ke cinyewa ya bar kafarka, ko kafar ce ke cinyewa ta bar takalmin? Takalmin ne. Saboda wannan sana'a ce ta ɗan adam, amma ita kafar sun Allah allazi atqana kulla shay'in, sana'a ce ta Allah wanda yake itqanin kowane irin abu. Da ya ɗan adam yana buƙatar inda zai kwanta, wannan fatar ta kunne kawai da aka tashi sai aka yi maka da ita wani sufurin sufurin, ta yadda duk yadda in baka taɓa tunani baka kama fatar kunnenka yanzu ka mummurɗa ta ka jujjuya ta, za ka ji da ka sake ta za ta koma yadda take. Yanzu da an maka kunnen wani katako katako ko rodi rodi, idan ka zo fa kwanciya za a yi tsiya, dan in za ka kwanta tokare ka zai ka rasa yadda za ka yi. Sai Allah bai maka kunnen haka ba, sai aka yi maka yanzu iya wannan fatar kaɗai, iya wannan fatar kaɗai ta jikin kunnenka, idan aka yanke ta duk jikinka ga baki ɗaya babu inda za a yanko wata fatar a dasa wadda ta daidai da wannan. Wannan da kake ganin ta iya nan ita kaɗai Allah ya ajiye, duk jikinka babu irinta. In ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, wa yake yin irin wannan? Wannan zanen da ke hannun ɗan adam yana cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya rantse da shi, ya ce la uqsimu bi yawmil min
لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة.
A ya hasibi min
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟
Bala me?
بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Allah ya ce a ya hasabul insanu, ni dan adam yana tsammanin idan ya mutu Allah na jama'a izama, ba za mu iya tara kasusuwansa ba. Allah ya ce bala wallahi, to ba haka ba ne, qadirina ala an nusawwiya bananahu, wallahi muna da iko Ba ɗan adam ɗin ba, wannan zanen na hannunka shine banana. Allah ya ce za ka mutu, yadda zanen hannunka yake sai mun dawo da shi. Abin mamaki, yanzu Nijar a lissafin da ake da shi tana da mutum sama da miliyan 30. Lissafin da ake da shi a duniya biliyoyin mutane ne. Yanzu wannan zanen na hannuna nawa, wannan nawa, duk duniya ba mai irin shi, ni kaɗai nake da irin shi duk duniya. Sana abin mamaki, hannun dama daban, na hagu daban. Shi yasa da Turawa suka gano haka, idan ka je za ka yi abu sai su ce sai ka yi thumbprint, sai ka danna hannunka akan kwamfuta. Idan ka je yin wani abu ka danna yatsunka, wani abu ya taso ka je ka danna aka ce kai ne, to kai ne, saboda duk duniya wannan yatsun naka ne, kai kaɗai kake da irin shi, ba wanda yake da irin shi. Wannan yana nuna cewa yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake da ƙwarewa cikin halitta. Yanzu rana, tun da Allah ya yi duniya, yanzu ba wanda ya sai ya faɗa maka shekarun duniya nawa, sannan shekara nawa ya rage duniya ta tashi, ba wanda zai iya faɗa maka. Annabi Muhammad ana zaune ana karatu, ya ce masu Abu Zar da Gifari, ya ce wannan ranar idan ta fito da safe kun san ina take zuwa kuwa? Sabai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Annabi ya ce idan gari ya waye kullum inda kake ganin ta tana bullowa ta gabas. Shi yasa zaka ga Qur'ani wani wajen sai ya ce maka wato rabbul mashariqi wa rabbul me?
رب المشرق.
Wa rabbul magharibi la ilaha illa huwa.
رب المشرق ورب المشرق ورب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Rabbul mashariqaini.
رب المشرقين والمغربين.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce rabbul mashriqi wa rabbul maghribi, sai ya ce la ilaha illa huwa fattakhizhu mai wakila. Sannan ya faɗa wani wajen ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul magharibaini. Sannan wani wajen ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون.
To tun da kake ka taɓa tambayar kanka, yanzu a nan garin ina ne gabas? Eh, nan ne ko? To Ƙur'ani sai ya ce rabbul mashariqi, ubangijin gabas, sai ya ce wal magharibi, ubangijin yamma. Yanzu ai ba matsala, nan gabas, nan me? Yamma. Sannan sai ya ce rabbul mashariqaini, ubangijin gabas biyu. Sannan ya ce ubangijin yamma nawa? To ina ne gabas biyu? Ina ne gabas biyu? Sannan ina ne yamma biyu? Sannan wani wajen Ƙur'ani da ya tashi sai ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi, sai ya ce gabas da yawa, sai ya ce wal magharibi, sannan yamma da yawa. Ina ne gabas da yawa? Ina ne yamma da yawa? Ina ne? Idan baka taɓa lura ba, daga gobe kai sati ɗaya kana lura, za ka ga gabas inda rana ke fitowa, za ka ga ba daidai waje ɗaya take fitowa ba. Yau in ta fito ta wannan tsakiyar, gobe za ka ga ta karkata haka, jibi za ka ga ta karkata haka, kuma a gabas ɗin ne. Saboda inda rana ke fitowa ba waje ɗaya ba ne, shi yasa Allah sai ya ce masharik. Inda take zuwa ta je ta faɗi, saboda ba waje ɗaya ba ne, shi yasa Allah ya ce magari. Ina rantsuwa da ubangijin gabas da yawa da yamma da yawa. Allah ya ce inna laqadiruna, lalle mu muna da iko. Annabi ya ce musu wannan ranar kun san idan ta fito ina take zuwa kuwa? Sabai suka ce Allahu wa rasulu a'lam. Annabi ya ce kullum idan ta fito da safe yadda kake ganin ta a gabas, idan ta je yamma ta faɗi inda baka ganin ta, to za ta je ƙarƙashin al'arshin Allah Subhanahu wa ta'ala, za ta nemi ya ba ta dama, ta nemi izini, za ta yi ma Allah sujjada, ta yi masa ƙarƙashin al'arshi. Allah ya ce mata ta dawo. Tun da Allah ya halicci duniya haka ake har yau kuma har gobe. Kuma baka taɓa jin an ce maka gari ya waye ba ana sanarwa a duniya, ana cewa to mutane Da Allah kowa ya tanada haske, rana za ta shiga matsala, an ɗauko wasu ƙwararrun injiniyoyi masu gyara za su hau sama za su gyara ta. Baka taɓa ji ba, saboda wannan aikin Allah ne ke gudanar da shi. Amma da ɗan adam ne ke yi ba Allah ba, da yanzu an samu matsala, ko a ce to an samu ci gaban da ya kamata a canza daga mataki zuwa mataki. Aikin da Allah Maɗaukakin sarki yake gudanarwa haka yake. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Ra'adi ya tambayi mutanen duniya ya ce: "Qul man rabbus samawati wal ard."
من رب السماوات والأرض؟
Qulillah.
قل الله.
Na'am. Qul man rabbus samawati wal ard? Qulillah.
رب السماوات والأرض؟ قل الله.
Qul afattakhadhtum
أفاتخذتم من دونه أولياء لا يخلقون
La yamlikuna li anfusihim naf'an wala darran.
يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا.
Qul hal yastawi alladhina
هل يستوي الأعمى والبصير؟
Amme
أم هل تستوي الظلمات والنور؟
Am ja'alu lillahi
أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم.
Qulillahu.
قل الله خالق كل شيء وهو الواحد
القهار. Allah ya ce: "Kul, ka ce musu, man rabbus samawati wal ardi." Wannan samar da kake ganinta, saboda ƙwarewar Allah wajen iya gini ya kafa sammai guda bakwai ba tare da ya kafa dirkar da za ta riƙe masa saman ba. Akwai wani ƙwararre da ya sai ya zo ya gina irin wannan masallacin, a ce ya iya tsayar da ginin masallacin ba ginshiki, ba foundation? To Allah ya gina sama guda bakwai ba tare da ya gina ginshikin da zai riƙe masa saman ba. Ya ce idan ka tambaye su waye ubangijin samman nan da ƙasai guda bakwai, Allah ya ce in duk duniya ta yi shiru ba ta da amsa, ƙulillah, ka ce masa Allah shine ubangijin wa'annan. Ya ce to tun da kun san Allah shi wannan gingime mai sama ya shimfiɗa wannan ƙasan, ya ce ƙul, ka ce musu, a fattakhattun min dunihi auliya, ya za ku kama wani Allah ku riƙe, wanda kuka riƙe ɗin nan idan buƙata ta taso ku je ku nemi buƙata a wajensu. Allah ya ce la yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a, ba su mallakan ma kansu amfani ko cutarwa ba, ba su mallaka ba. Duk wani wanda ake ganin babba ne, wai in baka bi shi ba zai fushi da kai, ƙarya ne. Duk wanda bai ba Allah ba, kar ya baka tsoro, ba abin da zai iya ma. Ka san akwai wasu mutane da ake barazana, wai shi ko waliyi ne ko ma waye, wai in iya fushi da kai. Eh, akwai wasu marasa kunya sun taɓa zuwa suka je suka yi wa'azi a wata unguwa, suka zazzagi malamin Malam Bakar Gumi, suka yi rashin mutunci. Sai na ce a haɗa wa'azi a unguwa, zan zo. Na ɗibi littattafai wajen guda 30 na tafi da su. Sai in ɗauko littafi, sai in ci cikin littafin nan sun ce kaza, sai in buɗe in karanta, in ce ga abin da aka ce. Aka gama wa'azi, wani ya ce wannan yaro, wannan yaro da kuke gani, billahi allazi la ilaha illa huwa, rashin mutuncin da yi, ya ce ko Malam Kabiru Gombe kawai shahara ya fi shi, amma wannan rashin mutuncin da ya fi na Malam Kabiru Gombe. Wani ya ce billahi allazi tun da yake bai taɓa jin an ci mutuncin waliyan Allah ba irin na yau. Kuma ne ban ci mutuncin kuwa ba, a littafi na zo da shi na buɗe, na ce a cikin littafin nan an ce kaza, ga wanda ya ce ga littafin. To da gari ya waye da asuba sai aka ce to bari za a karanta mun tabayyada, wannan yaro Allah ya tsine masa albarka. Aka karanta tabayyada har da tafin hannu aka buga a ƙasa da sunan Allah ya tsine mun albarka. Kuma ga na daren har yanzu ba abin da ya same ni, ba abin da ya same ni. Allah ya ce qul afatakastum min dunihi awliya, ya za ku kama wani Allah ku riƙe, la yamlikuna li anfusihim darran wala nafa, ba su mallakan makansu amfani ko cutarwa ba. Allah ya ce kul, ka ce musu, hal yastawi a'ama, ya za a haɗa mai gani Da wanda bai gani, ai ba za su zama ɗaya ma. Ya za a yi a haɗa tauhidi da shirka? Ya za a yi a haɗa imani da munafunci? Ya za a yi a haɗa ikhlasi da riya? Ya za a yi a haɗa musulunci da kafirci? Ya za a yi a haɗa sunna da biɗa? Qul hal yastawi al-a'ma wal basir? Allah ya ce am hal tastawi dhulumatu wan nur, ko za a iya haɗa da duhu da haske a ce duk ɗaya ne? Allah ya ce am ja'alu lillahi shuraka'a, ko abokan tarayyar da kuka ɗauka kuka sama Allah, khalaqu, su ma sun yi halitta ne ka khalqihi, kamar yadda Allah ya halitta. Ka taɓa ganin wani mutum a doron duniyar nan saboda ci gaba da ya samu na ilimi, shi ma ya je ya halitta ɗan adam irin yadda Allah yake? Da aka ɗauko aka ajiye halittarsa, aka ajiye ɗan adam ɗin da Allah ya yi, fatashabaha al-khalqu alaihim, sai aka kasa gane wanne ne na Allah, wanne ne nashi. Ka taɓa gani? Sai Allah ya rufe ya ce qulillahu khaliqu kulli shay'in. Daka duk abin da ka gani Allah ne ya halicce shi, wa huwal wahidul qahhar. Shi kadai ne makaɗaici, shi kadai ne marinjayi. To wannan Allah da yake yin halitta, ya samar da buƙatar ta, ya ɗauki nauyin kulawa da ita, shi muke kira cewa mutane su zo su bauta mai shi shi kaɗai, kar su haɗa shi da kuwa. Idan haka zo aka ce ka bauta ma Allah shi shi kaɗai, ka zo kana tananatawa kanan ya cewa wai ya za a ce Allah ɗaya? To ya ba za a ce Allah ɗaya ba? Lokacin da zai halicce ka kana cikin cikin mamaka, akwai wanda ya bashi gudunmawa wajen halitta ka? Ya za a yi sanda ya halicce ka ba wanda ya bashi gudunmawa, ka zo duniya a ce ka bauta mai shi kaɗai, kar ka haɗa shi da kuma kai ta ja? Dan an samu waɗanda suka faɗi wannan. Allah maɗaukakin sarki ya ce suna cewa a ja'al al-alihata ilahan min
أجعل الآلهة إلها واحدا.
Inna hadha
إن هذا لشيء عجاب.
Suka ce ya za a yi a ja'al al-alihata ilahan wahida, ka ce wai duk a koma bautar Allah shi shi kaɗai? Ka gaskiya wannan abin naka, suke ce ma annabi, yana da man mamaki. Wai ka ce a bauta ma Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kuwa, wannan abin ya zama abun ban mamaki. Da haka wannan shine babban abin da aƙidar sunna take karantar da mutane duk inda za su je, farko su gyara alaƙar su da Allah a matsayinsa na wanda yake yin halitta, ya samar da buƙatar ta, ya ɗau kuma nauyin kulawa da ita. Shi yasa Allah a nan wace ce innal ladina tad'una min dunillahi, wanda za ku kira idan buƙata ta taso wanda ba Allah ba, akan abin da ba wanda yake iya an ba Allah ba, sai ya ce lan ya khluqu zubaban, ko kuda ba wanda ya isa ya halitta a cikin su. Ya kawo lan harfu nafayin wa nasbin wastiqbalin, ya khluqu fi'lun mudari'un mansubun bilan wa alamatu nasbihi hasbin nun li'annahu min al-af'al al-khamsa wal wawu fi mahalli raf'in fa'il, zubaban maf'ulun bihi. Sannan tun da lan nafu ne, ga zubaban nakira. Nakira a siyaki na korewa tana nuna duk duniya sama da ƙasa ba wanda ya isa ya halicci koda kuda. Sannan ya ce wala wista ma'ula, koda ko ta halittun sun taru suna so su halicci kuda, Allah ya ce ba za su iya ba. Kuma mu ma mun ce ba za a iya ba. Idan kuma ka ce akwai wanda zai iya, ga magashi ya zo ya halicci koda kudan ne magani. Wala wista ma'ula, Allah ya ce ba za su iya ba. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce da ufat ɗalibu.
وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Allah sai ya ce da ufat ɗalibu, mai nema ya yi rauni, wal matlu, da wanda ake nema a wajen sa, ismu fa'il da ismu maf'ul. Da ufat ɗalibu, kai da zaka je kana neman buƙatar ka a wajen wani Allah, to kai ɗin kana da rauni. Sannan wanda zaka je ka nemi buƙatar a gurin shi, Allah ya ce shi ma yana da rauni. Abin bakin ciki ba, wani ya mutu a kabari ma fa za a je ana roƙon shi waye biya buƙata. To inda yana da iko ai kamata ya karya mutu ai. Me zai yi? Ga ka roƙi wanda yake alhayyu alqayyum, rayayye, wanda la ta'khudhuhu sinatun wala naw, muqaddimatu na baccin ma ba sa kama shi, ballanta na yi baccin. Sai dan adam din da duk wanda aka ce maka bai bacci a rayuwa, to billahi lazi yana da matsala. In ka ce a'a ba haka ba ne, ai saboda tsabar waliyantaka daban Allah ne, sai mu ce maka wanda ya fi shi bin Allah Shine Annabi Muhammad yana yin bacci. Shi yasa ko sallah Allah ce masa qumil laila illa qalila. Dan haka ka roƙi Allahn da bai bacci shine yafi dacewa, ko ka roƙi wanda yana bacci? Ka roƙi Allahn da alhayyu ne alqayyum, raye rayuwa ta dindindin, wanda ya tsayo a kan shi, ya tsaye da kulawa da wani, shi ya fi dacewa, ko kuwa Allah wanda yake ya ma mutu tuntuna, an kawo ƙasa wajen baro 15 an zuba mai? To wani in ka ce masa kare ya roƙi na kabari ya roƙi Allah, sai ce ku matsala ku kenan. Sai ya shigo da sunan tawassuli, sai a ce ka hana a yi tawassuli da bayan Allah. Wannan yana daga cikin matsalar da take faruwa. Da haka Allah sai ce da ufat talibu, da mai neman da wanda ake nema, Allah ya ce dukkansu masu rauni ne, dukkansu masu rauni ne. Kuma tunda Allah ya faɗa ya ce masu rauni ne, kuma da gasken ne masu rauni ne. Shi yasa Allah sai ya rufe ayar da abu guda biyu, sai ya ce ma qadarullah
قدروا الله حق قدره. إن الله لقوي عزيز.
Allah sai ya ce ma qadarullah haqqa qadari. Wallahi akwai mutanen da ba sa girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi. Yayi ka kai kadai, ya kawo ka duniya, ya ce ka bauta masa shi shi kadai, kar ka haɗa shi da kowa. Amma kana ganin wannan abun ba zai taɓa yiwa ba. Shi yasa ya ce ma qadarullah haqqa qadarihi. Da yawan mutane ba sa girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi, ba sa mutunta Allah yadda ya kamata a mutunta shi. Shi yasa za mu ga cewa wahayi na biyu da aka fara wa Annabi Muhammad, Annabi yana faɗa, hadisi yana cikin kitabu Bada'ul Wahyi a Bukhari, bayan sun rabu da mala'ika rabuwa ta farko a kogon Hira, an samu wata ɗaya wahayi ya tsaya. Ya ce wata rana bainama ana amshi, ina cikin tafiya a cikin Makka, Annabi ya ce isa ita sautan mina sama'i, sai na ji wani sauti daga sama. Ya ce faru'ibtu, sai aka tsoratar da ni, farafa'atu basari, sai na ɗaga idona. Ya ce ina kallo sama. Ya ce fa'izal malakun lazi ja'ani bi Hira'in, sai ga mala'ikan da zo same ni a kogon Hira, sai na gan shi a sama, jalisun alal kursi bayna sama'i wal ardi, yana zaune akan kujera tsakanin sama da ƙasa. Annabi ya ce sai aka firgitar da ni, sai na dawo gida, sai na ce wa matata Khadija: "Dathiruni, dathiruni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni." Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, ta ɗauko mayafi ta lulluɓe Annabi. Yana kwance a cikin mayafin, sai Allah ya ce masa: Ya ayyuhal muddathir.
يا أيها المدثر.
Sai Allah ya ce masa: Ya kai wanda ka lulluɓa da mayafi. Me Allah ya fara ce masa?
قم فأنذر.
Sai ya ce masa: Qum, ka tashi, fa anzir, wa'azi za ka shiga yi, zama bai ganka ba. Ba magana ba ce ta lulluɓa da mayafi. Amma abu na uku, mai Allah ya ce masa?
وربك فكبر.
Sai ya ce Ubangijinka ka girmama shi ta hanyar bauta masa shi shi kaɗai, kar ka haɗa shi da kuwa. Wa rabbaka fakabbir. Shi yasa Allah sai ya ce Ubangijinka ka girmama shi ta hanyar bauta masa shi shi kaɗai, kar ka haɗa shi da kuwa. Da haka nan sai Allah ya ce ma qadarullah haqqa qadari. Yana cikin abin da Annabi Nuhu ya faɗa wa mutanensa, ya ce malakum la tarjuna lillahi min
ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.
Allah ya ce malakum, me ya same ku? La tarjuna lillahi wa qara, ba kwa girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi. Wa qad khalaqakum, bayan Allah shi ya halice ku atwaran, mataki mataki. Dan Allah duk wanda yake cikin mu nan a nan wajen ya tambaye kanshi matakin da yake kai na rayuwa, haka ya taso? Zai ga cewa akwai matakan da ya biyo a baya kafin ya kawo wannan. Ka san cewa ku ba wani ɗan adam ba ne ya keto da kai daga wancan matakin da ka taso zuwa matakin da kake kai. Allah shi ya kawo ka wannan matakin. Sai ya ce wa qad khalaqakum atwara, alhali Allah shi ya halicce ku hali bayan hali. Sai ya ce alam taro me?
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Kaifa khalaqa Allah Allah ya ce alam tarau, Ba kwa ganin kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa, yadda Allah ya halci sammai bakwai, wata saman wata, tsakanin sama ta ɗaya zuwa ta biyu akwai tazaran da Allah shi kaɗai ba wa kansa sani. Sannan saman nan da kake gani tana da ƙofofin da ake shiga wanda Allah ya ajiye mala'iku. Baka isa ka tashi ba kawai ka tafi sama, da ka tafi wai ka wuce ta ka tafi ta biyu, baka isa ma. Akwai ƙofar da sai ka bi ta nan. Kuma wallahi ko kai mala'ika ne sai sun tambaye ka, in ba Allah ba ne ya faɗa musu cewa ana neman ka, ina zaka wake gayyatar ka? Sannan saman nan da yayi ya ce alam taro kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin dibaqa, sannan wace waja'ala
وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
Sannan waje alal qamara fihinna nuran, ya kawo wata ya sanya yana haskakawa, hasken da bashi da zafi. Waje alal shamsa, Allah ya kawo rana ya sanya hasken ta ya zamanto siraja, yana da zafi. Kowa ya san cewa wata ya fito ya fara daga wato a alhilalu ya zo ya zama badaru, ɗan 15 ko 10 ya haskaka duniya. Allah kaɗai ke iya yin wannan. Sannan ya sanya masa yana da matakai masaukai guda ɗaiɗai guda 12 a shekara. Don haka don a san lissafin shekara da su. Sannan ya ce waje alashamsa siraja, Allah ya kawo rana tana haskaka duniya. Sannan jikin ɗan adam ɗin nan, wannan ranar da take fitowa da abincin da yake nomawa ya fito ya ba da amfani, ranar nan tana da alaƙa da su. Sannan Allah ya zo ya magana ɗan adam ya ce wallahu khalaq
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
Sannan Allah ya ce wallahu ambatakum, Allah shi ya tsira halittakum min al-ardi nabata, daga ƙasa tsira in ji Allah, dan asalin ɗan adam kenan. Sannan ya ce summa me?
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
Summa yu'idukum fiha, sannan duk wanda ya mutu a sake buɗe ƙasa a dawo da shi cikin ta asas. Haka ɗan Nasir ya ce mal mar'u illa ibn sara wa law irtaqa ufqa as-sama'i bi sullamin lam yukhlad shakhsun takannafahu as-surayya was-sara fal jismu kuwuna min khasis al-hirmidi. Yace dan adam ba wani abu ba ne, dan ƙasa ne kawai. Ko da kaga duk yadda ya samu ci gaba yana iya yawo a sama ta hanyar jirgi. Yace shaksun mutum ne takannafa surayya wasara. Yace fal jismu, jikinsa da kake gani, kowena an kasantar da shi ne min kasisil hirmidi. Da haka ya ce war ruhu kana nushu'uhu wa nuzu'uhu min zalikal mala'il aliyil anjadi. Rai da kake ganin sa a jikin dan adam, hura shi da kuma karɓarsa dukka daga mala'iku ne. Da ka kai kwana 90 a 120 a ciki, ɗigon mani kwana 40, jini kwana 40, ka koma mudga kwana 40, kwana 120, sanda za a busa maka rai, mala'ikun da za su zo daga sama suka zo suka busa maka rai. Idan lokaci ya yi haka, Allah zai sake turo mala'iku daga sama ya ce ku je ku karɓo ran shi. Malamai sun ittifaƙi cewa yadda ɗan adam Allah ya ƙaddare ya rayu a doron ƙasa, su kuma mala'iku inda Allah ya ƙaddara su rayu a sama. In ka ga wani mala'ika na Allah a ƙasa, to wani aiki Allah ya turo shi, kuma da ya gama aikin zai koma. Da haka shi yasa sai ya ce wa ruhu kana nushu'uhu wa nuzu'uhu min zalikal mala'il ali anjadi fayhunna dhaka li ardihi fayhunna dhaka li ardihi bi sama'ihi fayhunna dhaka li ardihi fayhunna dhaka li ardihi bi tasaffulin wa hunna dhaka li ardihi bi tasaqqudi. Sai wannan yayi begen komawa zuwa ga asali. Dama jikin ɗan adam daga ƙasa aka yi shi, in lokaci yayi sai begen komawa zuwa ga asali. Shi kuma ruhi dama daga sama aka turo maka, sanda za a busa maka, da zarar lokacin raba ran da jikin yayi, sai ka ga ran yana ko begen ya koma zuwa ga asalin inda ya fito, shine sama. Gangar jiki tana ƙoƙarin komawa zuwa ga asali, shine ƙasa, dama Allah ya yi ta. Shi yasa ya ce wallahu ambatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha, sannan Allah ya mayar da ku cikin ta. Duk wanda ka ga bai shiga ƙasa ba a nan, to lokacin shiga ƙasarsa ne bai ba. Sannan wannan lahirar da mutane suke ganin ana musu magana kamar wasa ne, in baka tashi ka gina ta ba, wani ne zai gina ma ita? Ka duba ka gani, Mutumin da yake ya fi sanin sirrinka sama da kowa, amma ran da aka kai ka makabarta yana ganin taimakon da zai ma. Idan ya ga wata kafa da aka ɗan manta wacce ya kamata ka sha iska, shi zai ce ga nan wajen ya kamata a toshe shi, ba a toshe ba. Abin ne a tura ka. Kana kallon yadda idan shukku ne sai an yi ciki da falo. Na taba faɗa ma wasu wani abu ba su yadda ba, sun je sun gwada. Idan baka taɓa gwadawa ba, ka gwada don Allah gobe. Ka je inda ake haƙa kabari, ka ba su iya tsawonka, ka ce don Allah su haƙa maka kabari. Idan sun haƙa kabarin, sai ka shiga ka kwanta ka gani. Wallahi in ka kwanta irin yadda ake sa mamaci, za ka ga ba za ka iya fitowa ba, sai sun taimaka maka ka fito. To yanzu ka shiga da ranka da lafiyarka, ka kasa fitowa. Wannan fa da ranka da lafiyarka, kai ka je ka ce a gwada, aka haƙa kabarin daidai, kai ka shiga, kana ji ga ka kana da ranka, kana wuki wuki da ido, ka kasa tashi. Dan Allah, ran da kuma baka da shigar da aka yi, ya za a yi? Kaga rigima tana da yawa. Sannan idan an gama, sai an kawo itace an sa, a kawo ciyayi a sa, a kawo tukunya a sa, sannan a zo a tura wata ƙasa a kanka ta kai baro 15, a turo ta nan, a turo ta nan. Kai ka san cewa ka kuskura ka je wannan wajen, alaƙar ka da Allah ta lalace. Billahi lazi ka ɗibi rigima ka tafi da ita. Shi yasa Usmanu yake cewa, bararren bawan shi ya ce, kara Usmanu idza waqafa ala qabarin baka. Idan Usman ya tsaya akan kabari, kun ga mutum uku fa a wajen dala cikin addinin musulunci, wanda ake ce masa Zunnuraini, ma'abucin haske guda biyu. A tarihin duniya kaka ba a taɓa samun wani mutum ya auri 'ya'yan annabi guda biyu ba sai na Usman. Ɗan aljannatin a duniya, amma bawan shi ya ce kana Usmanu idza waqafa ala qabarin baka. Idan ya zo ya tsaya ya kalli kabari, yakan yi kuka hatta ya bulla lihiyata, wasu ya jika gemun shi. Faqila lahu, aka ce masa Sayyidina Usman, tuzkarul jannatu wan nar fala tabki. Me yasa za a yi maganan aljanna da wuta ba za ka yi kuka ba? Amma me yasa wata baki min haza, in ka zo ka tsaya kan kabari sai kai kuka? Sai ya ce musu inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, annabi ya ce musu innal qabara, wannan kabarin da kuke kallon sa shine awwalu manzilin min manazilil akhirah, shine masauki na farko daga cikin masaukai na lahira. Fa inna ja minhu, idan mutum ya tsira daga nan, ya ce to fa ma ba'dahu aisaru minhu, abinda zai zo bayan wannan yana da sauƙi. Wa in lam yanji minhu, in ko mutum bai tsira ba daga nan, ya ce fa ma ba'dahu ashaddu minhu, bala'in da zai biyo baya fa tsanani. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ra'aitu mandaran qattun, ban taɓa ganin wani abin kallo a duniya ba wanda in ka kalle shi zai baka tsoro a matsayinka na ɗan adam. Annabi ya ce duk abin da ɗan adam zai kalla a duniya wanda ya kamata ya bashi tsoro, to kabari ya kamata ya fi shi ban tsoro. Ana zuwa yanzu wajen aka ajiye ka aka tafi, ba abin da zai ƙwace ka sai aikin ka mai kyau, sai alaƙar ka da Allah. Annabi Muhammad ya buga misali, ya ce za a shiga rigima, kowa yana da abokai guda uku. Idan rikicin ya taso, abokanka guda biyu za su gudu, ɗaya ne kawai zai haƙuri ya tsaya. Don Allah, idan kana da hankali, kana da abokai guda uku, idan rikici ya taso biyu za su gudu, ɗaya ne kaɗai zai yi haƙuri ya tsaya. Wani aboki ya kamata ka ba muhimmanci a rayuwarka? Wanda zai tsaya. Duk abokin da in rikici ta taso da aka wai ga kana neman ɗauki ya buɗe walfauru da gaggauta ya cika wannansa da iska, ka san ba shi ya kamata ka riƙe ba. Aboki na farko, annabi ya ce idan mutum ya mutu abu uku za su raka shi makabarta. Na farko akwai ahaluhu, iyalansa. A nan garin na Maraɗi ban taɓa sani ba, ban sani ba, kuma ba a samu ba, kuma ba na tsammanin har yanzu da nake magana an samu, kuma ila yawmil qiyamata ba za a samu ba. Dan Allah, an taɓa samun wata mata a nan garin saboda tsabar san da take wa mijinta, ran da ya mutu ta ce ba ta yadda ba a rufe shi shi kaɗai, sai dai a haɗa su tare? An taɓa samu? To wannan rigimar ba wanda zai dai shige ta da kai.
Shi yasa za ku ga su mata in ba Allah suka gane ba ma sun san addini. Wallahi in ka mutu da daddare ba za ta yadda ta kwana ɗakin ba, dan ganin take za ka zama fatalwa ka riƙe ta ku tafi tare. Sannan ban sani ba ko an taɓa samu nan garin Maraɗi, ka taɓa ganin wani ɗa da yake da alaƙa da babansa yana son sa so na ƙarshe, ran da baban ya mutu aka je makabarta ya ce wallahi shi ma bai yadda ba, sai dai a haɗa su tare da baban shi a rufe shi? Ka taɓa gani? To wannan rigima duk wanda ke da alaƙa da kai an je makabarta ba wanda zai dai shiga wannan rigima. Abu na biyu, Annabi ya ce akwai maluhu, dukiyar mutum. Tun da kuke a nan garin baka taɓa ganin wani mutum ya mutu ba an tattara shi da shi da dukiyar da ya mallaka an je kabari an rufe shi. Irin wannan rigar da na sa da irin wacce alaran ma ya sa, kana mutuwa sai a nemo farin yadi alawaye wanda baka taba alaka da shi ba sai a nannaɗe ka da shi. Dan yanzu wannan rigar ba wanda zai lulluɓe ka, idan za ka yi wa mutane asara akwai mai buƙata. Wannan rikicin ba wanda zai shige shi da kai. Kenan kaga lahiran nan wallahi in ba mutane ba ne suka tashi suka gina ta da kansu, wallahi ka zauna kana jiran wai wani ne zai gina ma lahira ka kayo da kanka. Sannan abu na uku shine wato amalu, aikinka. To yanzu shi aikin da ka yi mai kyau ko mara kyau, to shi kaɗai ne zai yadda ya shiga kabari tare da kai. Amma da maluhu da ahaluhu waɗannan dawowa za su yi. To yanzu amaluhu ɗin ne, aikin ne da ya kamata mutane su yi a matsayin abokin da shi duk rigimar da za a shiga ba zai gudu ya baka ba. To aikin ne mutane ba sa yi, sai suka ba da lokaci wajen ahaluhu da maluhu, aikin kuma ko uhu. Da haka shi yasa za mu ga Allah yana faɗa a nan wajen yana cewa summa yu'idukum fiha, sannan ya mayar da ku cikin ƙasar, sannan wa yukhrijukum ikhraja, sannan ya fitar da ku daga cikin ƙasar idan lokaci yayi. Yanzu daga sanda ɗan adam na farko ya fara mutuwa a doron ƙasa zuwa yanzu, dan Allah wa zai iya faɗa mana mutum biliyan nawa ne ke kwance a ƙasa? Babu, duk duniya babu, duk duniya babu. Shi yasa wani wajen Allah sai ya ce idza zulzilatil ardu.
Bismillahir rahmanir rahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha.
Wa akhrajatil
Wa akhrajatil ardu athqalaha.
Allah ya ce idza zulzilatil ardu, idan aka girgiza ƙasa girgizawa, to wa akhrajatil ardu athqalaha, lokacin ka ƙasa abin da ke cikin ta na nauyi, saboda ta ɗauki ɗan adam da yawa wanda ba wanda ya san adadin shi. Allah ya ce za a girgiza ta lokacin duk abin da ke cikin ta na nauyi za a fitar da shi. Shi yasa za mu ga wani wajen Allah yana cewa alam naj'al al-arda kifata.
Alam naj'al al-arda kifata. Ahya'an wa amwata.
Allah ya ce alam naj'al al-arda kifata, ba mu muka sanya ƙasa ta zama matattara gare ku ba. A haya'an, wanda suke rayuwa akan ta suke rayuwa, wa amwata, wanda kuma suka mutu a buɗe ta ciki a mayar da su. Nan ne matattara. Shi yasa malam mai ashariya yake cewa a ya gafilan wal mautu bil qurbi yatra'u, ahammaka mar'a fi mari'ika yamra'u, ajiddaka lam ta'mal bima kunta taqra'u, ajaddad bika al ayyam wan nafs tahra'u, ka'annaka min qalbi manun mubarra'u. Sai yake cewa ka'annaka min qalbi manun mubarra'u. Da haka yake cewa a ka'annaka min qalbi manun mubarra'u. Da haka har ya zo inda yake cewa afiq idza jaa kullul khalqi laysa bidahibin, afiq qabla ibadin wa malaka mas'idi, a indaka min zawr maniyati maw'idu, amil wahm yaqdi anna umruka marja'u. Da haka har yaji inda yake cewa awatta ila dunya wa mautuka mubidun, ila imdatin fiha rawa'id tar'udu, afiq qabla ibadin wa malaka mas'idu, a indaka min zawr maniyati maw'idu, amal wahm yaqdi anna umruka marja'u. Kawai wahami ne, ɗimuwa ne kake ganin cewa ai ba yanzu ba ne lokacin tafiyar, ba yanzu ba ne lokacin da za a yi. Amma tare da haka da Allah ya ce wallahu ambatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Aya gaba mai Allah madaukakin sarki.
Wallahu ja'ala lakum.
Sannan Allah ya ce wallahu ja'ala lakum al-arda, Allah shi ya sanya mana ƙasa ga ta nan shimfiɗaɗɗiya. Sai ya ce litasluku me?
لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Litasluku min hadan ku shiga a cikin ƙasan subulan, hanyoyi, fijaja, daban-daban. Shi yasa yanzu ba wai a hanyoyin ƙasa ba, har a sama sai da Allah ya yi ma ɗan adam hanya. Yanzu duk waɗannan kayan da ake amfani da su na sadarwa suna da hanyoyi a sama. Wanda hawa jirgi na sama ya sani yadda kaga ana samun gargada ka shigo da mota, jirgin sama za ka ga akwai hanyar da za a bi ta kaji akwai gargada a jiki, yadda ka san kana mota, saboda hanyar tashi ta sama ta samu matsala ita ma. Ka ku ga ce maka akwai hanya a sama har gargada ana hawa. Shi yasa malam na riga na hau jirgi, in ana bayani ana cewa to jama'a, idan matsala ta faru kaza za ka daura abu kaza, za ka bi ta windo kaza, sai dai in ce kai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma malam, wannan abun matsala ta faru a sama, kana da wata dabara ne? Ai sai dai la haula wala quwwata kai malam. Duk wannan bayanin nasa ba sauraron sa nake ba. Allah ya ji kamala Bakar Gumi. Wata rana yana cikin jirgi, matsala ta taɓa faruwa, yana karatun wani abu. Wallahi malam, hankalin kowa ya tashi a jirgi. Aka ga yadda malam yake yana karatun abin da yake bai fasa ba. Sai ta jirgi ya tsaya, aka ce aka rama kalla, ya za a hankalin kowa ya tashi, masu tasbihi na yi, masu ihu na yi, eh anna suna ha Yesu Kiristi ka kawo ceto. Amma malam kai ko motsa ba kai. Ya ce eh, abin da yasa bai tayar da hankalin shi ba, saboda ya san tada hankalin shi da zai yi bai sa abin da Allah ya nufi ya fasa. Ya ce kawai su ya haƙura, duk abin da Allah ya zartar a matsayin hukunci ya ɗauka. Ya ce shi yasa kawai ya haƙura. To shi yasa ya ce litasluku min hasubulan fijana. Sannan aya ta gaba ya ce
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
Qala Nuhu rabbi, annabi Nuhu ya daga hannu ya ce Allah, mutanen nan fa duk irin wannan bayanin da na yi, wallahi sai suka saba mu, wattaba'u, suka koma bin mutanen da dukiyarsa da 'ya'yansa ba abin da za su ƙara masa sai hasara. Sannan Allah ya ce wa makaru me?
ومكروا مكرا كبارا.
Sannan suka ci gaba da kullawa annabi Nuhu makirci, kuma makirci Allah ya ce babba akan abin da yake kira na da'awa zuwa ga Allah. Yanzu cikin wa'azin da Allah ya kaito yana yi a baya, yayi da rana, yayi da daddare, yayi wa'azi, ya tara jama'a, a tashi ya bi su gida gida yana musu wa'azi, ya bi wannan ofishinsa, ya bi wannan wajen aikinsa. Haka ya ɗauki shekara 950 yana wa'azin nan fa. Haka ya ta yi. Sannan aya ta gaba Allah ya ce mai wa qalu
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا ولا سواعا ولا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
wala ya'uqa To in ya gama wannan wa'azin sai a ce to la tazarunna wuddan. To yanzu jama'a, duk wannan bayani yanzu a ce su malam wani a ƙyale su. Yanzu kana nufin su malam wani na bakin rafi duk ba daidai suke ba? Yanzu kana nufin ina ruwanka? In an je lahira Allah zai tambaye ka a madadin malam wani ne? Kai kaɗai zai tambaya. Shi malam wani in ya riga ya mutu, wannan tilka ummatun qad khalat, al'umma ce ta riga ta wuce. Kai kun san yanzu matsalar da ake samu yanzu, gashi nan an zo an ja ayoyin Qur'ani, an ja hadisai da maganganun malamai, da wani sai ka gama sai ce to ai ita izalan nan gabaki ɗaya ma shekara nawa aka kafa ta? Mu gaskiya abin nan fa ba fa a haka muka samu iyayenmu na yi ba. To iyayenka in dai kai ba irin nasabar ka irin ta Annabi Yusuf ba ne, da ya ci annabi ya ce alkarimu ibnul karim ibnul karim ibnul karim, shine Yusuf dan annabi Yaquba, annabi Yaquba dan annabi Ishaqa, Ishaqa dan annabi Ibrahim. Shi kadai ne ya ce wattaba'atu millata aba'i.
واتبعت ملة.
آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب.
Kaga ya ce na bi tafarkin iyayena. Su waye iyayen dan shi? Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Kai babanka, iyayen naka da kace kana kan abin da suke kai, babanka Annabi Ibrahim ne da Ishaqa da Yaquba. To sai ka ja mutum ayoyin Qur'ani da hadisai, sai ce to ai matsala wayannan abu. Yanzu ayoyin da aka ja da hadisan Annabi da aka karanta, su kuma da wayanka aka saukar da su? Ai ba da wayanka aka saukar da su ba. Tashi kai ma ka same su. Da haka za mu ga cewa abu na ƙarshe sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce da ya ce ma ƙadarullah haƙƙa ƙadarihi inna Allah laqawiyyun aziz. Duk wani wanda yake da ƙarfi, in ƙarfin mutum ke sa a bi shi, to Allah Maɗaukakin sarki ya fi shi ƙarfi. Shi yasa za mu ga Adawa Allah ya ba da labarinsu saboda ƙarfin da Allah yake da shi. Allah ya ce wa amma adun fasar
وأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يعلم أن الله أهلك
Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashad
أولم يروا أولم يعلم أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
wa kanu bi ayatina Allah ya ce wa amma adun, Adawa da kake ganin su, fastakbaru fil ardi bighairi alhaqq, sun yi girman kai a doron ƙasa ba wani dalili. Wa qalu, suka ma ce wai waya kai su tsananin ƙarfi ne, man ashaddu minna quwwa. Allah ya ce awalam yarau, shin ba sa ganin cewa Allah da ya halicce su ya fi su tsananin ƙarfi? Da fa Allah nan ya tashi, duk yadda mutanen nan suke ganin su girka girka, tambaye mu ya ce fa hal tara lahum min baqiya? Ka taba ganin wani mutum yanzu yana yawo a duniya aka ce maka yana daga cikin raguwan Adawa? Ka taba gani? Babu. Kuma Allah da kanshi ya yadda suna da ƙarfi, amma da aka tashi ba Allah ba ne da kanshi, mala'ika ƙwaya ɗaya ya zo kawai turo musu. Shi kuma mala'ikan da ya zo ba kama su yi ba, aka yi ta kokawa kitikir kitikir ya gama da su. Kamar yanzu yadda malam mai hawan nan fa ya hau zai magana fa, kawai mala'ikan yana zuwa da ya kalle su ya musu haka ya ce kai, daga nan fa magana ta ƙare ba. Eh, shikenan fa. Duk tsananin ƙarfin nan da suke yi da shi, kawai da yana cewa kai, shikenan magana ta ƙare. Shi yasa mutane su kiyaye Allah. Yanzu lokacin da na je Ghana, akwai wani ɗan Tijjaniya da na masa na ɗan taɓa maganan sama-sama saboda a social media na ganta. Yana faɗa, na san duk masu bibiyin social media sun gani. Ya ce su a matsayinsu na 'yan Tijjaniya, a saka kabari wai mala'ika ya zo ya tambaye ka ya ce man rabbuka man nabiyu kama dini, ya marina ka ne. Ya ce wallahi in mala'ika ya maka wannan tambayi sai ka kashe shi da mari. Saboda malam mutane ba sanin mala'ika suka yi ba. Na ce ba zai iya marin ɗan sandan garinsu ba ko sojan garinsu, amma yana cewa a kashe mala'ika da mari, wai a kashe mala'ika da mari. Annabi ya sha ba da labari. Annabi ya ce cikin mala'ikun da suke hamalatul arshi, wanda suke ɗauke da al'arshi, akwai mala'ikan da tsakanin kunnensa da kafaɗarsa ya kai kimanin tafiya shekara 70. Yanzu wannan mala'ika Jibrilu da annabi ya gan shi a surarsa ta mala'ika, annabi ya ce yana da fiffiki ya kai 600, sannan fiffiki ƙwaya da girma to ta masa kaɗan ya buɗe fiffikinsa ƙwaya ɗaya a cikinta. Yanzu wannan halitta ya take da girma. Kuma ka gane yanzu abin hawa da aka yi mafi sauri yanzu a duniya shine jirgin sama. Amma yanzu ka kalli awannin da yake yi daga gari zuwa gari, tsakanin sama daga ƙasa zuwa sama ta ɗaya, wallahi Allah kaɗai ya san adadin kilomitocin da ake da su. Amma ku kalla ba wai sama ta ɗaya ba fa, daga saman bakwai idan Allah ya aiko mala'ika Jibrilu da saƙo, wani lokaci za ku ga matsala in ta faru a ƙasa da minti ɗaya har mala'ika ya taso daga saman bakwai ya kawo ƙasa, ya taso daga can saboda tsananin sauri. Bai baka mamaki irin yadda ake ɗaukar rai kullum.
A mutu a Najeriya, a mutu a Ghana, a mutu a Kamaru, a mutu a Amerika, a Ingila, a mutu a ruwa. Kuma mala'ikan da yake shugabantan wannan mala'ikan mutuwa ne ƙwaya ɗaya. Ya ake yi a daidai lokaci ana mutuwa a dukkan garuruwan Nijar, a mutu a garuruwan Najeriya, a mutu? Ya ake yin wannan aikin? Kuma ba a taɓa ba a ce wai Allah ya turo mala'ikan mutuwa an ce a ɗauki ran wani, wai an samu matsala, wai mala'ikan ya shigo ta nan, shi kuma wani ya fita ta nan, ba a haɗa. Ka taɓa ji? To saboda haka insha Allah za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Muna ci gaba da miƙa godiyarmu zuwa ga shugabannin wannan tafiya ta Alkitabu wa Sunna ala fahmi salafi hadhihi al-umma. Allah madaukakin sarki ya saka muku da dukkan kowane irin alheri da yake saka ma bayinsa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.